Eh, da gaske ne, ka faɗa ka sake faɗa. Ko wannan aka yi mun, kuma ka san irin mutanen nan ba haka suke zuwa ba. Duk wayo na, duk dabara ta. Suka zo ƙofar gida da mutum da yaro da riga iri ɗaya, aka yi sallama da ni, aka yi cinikin babur 85,000, aka ce za a yi testing, aka ajiye min yaro. Ni tunanina ba za a iya taɓa ajiye mutum a sata ba, yaro ɗan ƙarami bai fi shekara 6 ba. Daga tafiya testing shi kenan bai da ba. Na ce da yaron nan, "Kai, ina ɗan uwan naka da kuka zo da shi?" Ya ce, "A baka san shi ba, ai ni almajiri ne, wannan ya bani in na zo kurin in ce Baba Ciroki in gaishe ka." Da ku na sami yaron nan, na gaura masa mari, na take shi da kafa, aka ce, "La la la la, kar kai kisa." Sai muka ta police station. Shi ne ƙarshen wannan magana. Gaskiya ne an sace babur. Ta yaya ake kiran mu fim a lokacin da babu wayar salula? To, na farko akwai hanyoyi da dama da ake gayyatar mu harkar fim. Duk fim ɗin da za a yi, a taken lamba za a rubuta sunayen 'yan wasa, kowa da unguwarsu da garinsu. Wasu sukan aiko mana da wasiƙa ta hanyar post office, wato inda ake miƙa saƙonni ga gidajen jama'a daga kowane gari. Su aiko mana kuma su taso masinjansu ya kawo mana har gida. Wasu kuma sukan yi takakkiya ko daga Kano ko daga Kaduna ko daga Naija ko daga Nijar ko daga ina ne, su kawo mana wasiƙa har gida. Wasu kuma ba wasiƙar, da baki za su zo su yi salama da kai, su ce rana kaza ga watan kaza muna da aiki da kai. Wane darasi ka koya, Malam Ciroki, a lokacin da aka daina sa ka a fina-finai? Eh, to gaskiya na koyi darasi da dama. Ba ni da plan B da a rayuwa ta ganin ina ta performing. To saboda haka, amma da aka daina sa ni a fim, ban zama rago ba, ban zama maroƙi ba, sai na ɗau sana'a nake yi. Na ƙirƙiri wata hanya da nake, na je aka koya min, na fidda girman kai, na durƙusa, aka koya min kunun, yanda ake kunun aya. Nake ɗaukan sa a babur ina zagayawa, ina yin waƙa, mutane suna tausayi na, suna, "Amma ka burge mu, ba na ƙasashe sai kashashe." To wannan mutane da yawa sun min alkhairi, kuma an taimaka min da jari iri daban-daban. Na sai injin niƙa, sannan kuma na sai kayayyakin aiki, na ɗauki ma'aikata kamar mutum biyar ko shida suna taya ni, kuma kunun bai taɓa kwantai ba. Alhamdulillahi, na samo wa kaina mafita. To kuma gashi yanzu an dawo da ni sakamakon ban wulaƙanta kaina ba, ban janyo wa ma'aikatar fim baƙin jini ba. Na nemi sana'a na yi, kuma ba cewa ne na fita ba, a'a, su ne kurin suka ajiye ni, suke ganin ya kamata in ɗan huta. To daga baya baya kuma suka yi tunani, gashi sun dawo da ni, kuma na dawo gidan sarauta. Alhamdulillahi, na gode wa Allah. Wannan jarabawa ce da Allah yake yi wa ɗan adam, ba komai ba. Ina godiya.